Bayan servo motor, muka ce stepper motor za mu yi amfani da, ba za mu iya kunna wannan ba yanzu saboda ban yi programming nashi a jikin Arduino ba. Ga yadda yake da driver sa, servo motor ɗan ƙarami wanda muka sa a jikin takardarmu, kuma akwai babba, akwai ƙarami. Wannan ƙaramin kenan, 5 volt, wanda duk wanda zai haɗa mutum mutumi, ya yi robot ko ya yi wani construction ɗin wani abu, dole yana buƙata. Za ka yi control nashi da wannan a jikin Arduino ne. In kai haka ƙasa, in kai haka ya sama, in kai haka ya gefen hagu, in kai haka ya gefen dama. To yanzu za mu nuna na jikin kyamara, ba sai mun saukar da kyamaran ba, kawai a jikin application za mu kunna PTZ camera wanda yake aiki da application. Za mu kunna don mu kalli yadda yake matsawa. Yanzu zan kunna PTZ camera wanda yake amfani da application ba tare da waya ba, ana kira wireless. Ma'ana gashi ya nuna min kyamara a nan, zai yi connecting. Ga kyamara, ga waya na, connecting ɗin kuma babu waya a tsakaninsu. Me za a yi? Ana kiransa wireless ta hanyar Wi-Fi. Wi-Fi na kunna yanzu, gashi nan, click to enter the AP direct connection mode. Gashi na danna, zai kama min kyamara, kyamaran da yake waje. Yanzu gashi zan ce kyamara, kyamara 1. In na danna, gashi sai ya nuna min kyamaran waje. Yanzu zai loading. Yanzu kuna ganin, gashi, bari in faɗaɗa shi, za ku ga waje. Yanzu gashi nan, ga yara suna zuwa a gefe, ga wani mutum, za ku ga yana binsa. Kyamaran ne yanzu yake bi, ba ni nake yi ba. In ya ga mutum yana tracking. Wannan moton da yake ciki, stepper motor, shi yake wannan. Yana kallon mutum yana bi, yana kallon mutum. In ya kalli mutum yanzu, akwai sensor a jikinsa, daga ya ga wani ya zo zai wuce, sai ya fara bi, ya nemi mutum kenan. Akwai mutum, ya kalli mutum a can. Yanzu gashi yana ɗauka. Gashi ya kalli nan, ko ga tattabaru a ƙasa. Za ka ga duk inda ya ji motsi zai dinga bi. Yanzu in wani zai zo ya wuce, moton sai ba sa umarni, sai ya ce ka ɗauki nan wajen ka, ba tare da irin mota mai wainuwa gaba ɗaya ba. Stepper zai yi step ɗaya sai bi mutum. Yanzu ba kowa. Duk lokacin da ya samu wani, ga mutum ya zo, yauwa, gashi ya matsa. Za ka ga yana kallon mutum, haka zai dinga bi. Ga keke NAPEP zai zo ya wuce, in ya kalli akwai mutum a ciki zai bi. Duk lokacin da kai haka, me yake maka? Idan kuma ina so ni zan yi abin nan manual, ga abin da na faɗa muku, za ka yi amfani da wannan handle ɗin. Don haka zan ce ya dubi ƙasa, zan ba shi umarni in ce ya dubi ƙasa. Yanzu ga wani moto baki a tsaye, yanzu ya dubi ƙasa, ya kalli moton, ya kalli sama, sai in danna sama, gashi nan. In na ce ya kalli dama, gashi saman masallacin nan. Wannan ni zan yi control kamar yadda za ka yi da wannan. In na ce ya kalli gefen hagu, ya kalli nan wajen. Za ku ga wannan shine wannan moton ana sa shi, ana kiransa stepper motor, shine yake amfani a cikin PTZ camera, pan tilt. Zai yi sama, ya yi ƙasa, ya yi gefe, ya yi komai. Duk da wani moto suke yi wannan. In ka buɗe kyamaran, za ka ga motan nan guda biyu a ciki. Ɗaya yana kallon sama da ƙasa, ya kalli sama da ƙasa, ɗaya kuma yana kallon gefe da gefe. Haka 360 ko ina zai juya. In na ga dama yanzu zai juya ya kalli can wajen layin can. Ko da mutum bai zo ba, za ku ga ga amalanke, wajen amalanken nan gashi ga mutum zai wuce. Idan na bar shi zai dinga bin mutum, amma dan ni bari in yi control nashi da hannuna. In akwai mutum zai ce zai dinga bi, don an riga an sa shi auto. In na yi haka, gashi zai juya har ya zo ya dubi cikin makaranta.
Na yi haka, gashi can wajen, gashi layin can. Duk wannan aikin menene? Stepper motor. Stepper motor zai dinga bibiya duk inda ka sa shi, ko automatic ko kuma kai za ka dinga amfani da shi. To da a ce misali hakan nan ban kashe kyamarar nan ba, in na bari ko da shekara zai yi, duk abin da ya gani ya zo ya wuce ta gabansa zai dinga bi, kuma zai dinga recording, zai ajiye. In yayi recording ya ajiye, ko bayan shekara ne in na zo na shiga, in na ce date ɗin nan yau watan April kenan ko May ne, yau kwana 4 ina sawa 2024, sai ya je kai sai ya nuna min ƙarfe 3 da minti kaza, sai in gani. Yanzu kwanan nan za ku ga wani abu ya ɓata a nan ko an ɗauki abu a nan, me ya faru? Lokacin ban kunna kyamarar nan ba, lokacin da dama Allah ya kaddara wani abu zai faru, babu abin da ka iya sai wani abu ya faru. Duk wannan abubuwa na security masu ihu, masu kara, duk ranan babu, ba wuta, ban kunna komai ba, haka na fita, Allah ya kaddara za a ɗauki abu. Amma da a ce na kunna fa, tun a bakin ƙofa wanda ya ɗauki abin da wanda zai fita da inda aka, ko da daddare ne, shi yana da IR a jikinsa, akwai wutan da baki kirin ma shi yana kallo. Yanzu in dare za ka ga ya kunna wani wuta ja a jikinsa, shi bai da haske, amma me yake nuna maka? Wutan dare. Ko a cikin kabari ka sa shi, shi yana kallon abu, yana kallon abu. In kuma ka ga dama za ka sa mar wuta a jikin, za ka kunna wuta a jikinsa, in ya ga mutum zai kunna wuta fari sol. Me yasa ba ma sa wuta fari sol ɗin? Saboda ko akan hanya ko kuma a inda wani baya so a haskaka shi da wuta, in ba haka ba yana kallon ka sai ya haska ma wuta, sai ya fara ɗaukan ka. Idan bai haska ma wuta ba, idonsa ja da kake gani a jiki yana recording ɗin abu ne da daddare. Duk abin da ya gani yanzu yana bi zai tara. Sai dai in ni ne in na gaji, amma in ba haka ba, ko bayan shekara in na zo na ce date ɗin yau nake so, in na sa kawai zan zo kai in danna, sai ya nuna min duk abin da aka yi ranar yau ɗin nan. In dai na ce abin date ɗin yau nake so, duk zai fitar. Idan kuma memory ne ba na so ko ya ɓata ko memory ya cika, sai in ɗaura a kan intanet. Kamar na wajen nan, shi ba ruwansa da me, ba ruwansa da memory. Yana aiki da me? Yana aiki da cloud a kan intanet. Don haka ko da kyamaran ya lalace, ko da kyamaran ya zama babu, ko da wani abu ya faru, za ka ga koyaushe zan iya zuwa in shiga a kan intanet ko in shiga account ɗina, sai in samu duk bidiyon da yake ciki. Kamar yadda kake gani, abubuwan da suke wucewa a jikin nan duka yanzu a ina ne? Kyamaran waje ne. In na ga dama, kamar yadda na faɗa ma, wannan shine handle ɗin wannan abin da na faɗa, kai sama kai ƙasa. To yanzu da yake application ne ba na zahiri ba, in na ga dama zan taɓa, in na ga dama na bar shi nan, shi zai yi ta yi kawai. Bari in ƙara hasken wannan, shi zai yi ta yi. 24 hours haka zai yi ta yi in ka bar sa. In ka ga ya tsaya kawai, sai dai in ba wuta ko ka kashe. Za ku ga na seta na bari musamman in bana nan ko zan je karatu, ƙarfe 7 na safe in yayi ya kunna, ƙarfe 12 da kwata in yayi ya ɗauke, da azahar ana zuwa ƙarfe 2 ya kunna, da daddare haka za ka seta shi ka bar sa. Yadda gidan masu kuɗi ko wani kamfani ko wani waje suke yi, duk abin da ka je kai a wajen ana kallon ka. In na ga dama haka ɗin nan na ɗauki wayan nan na fita ko bangon duniya na tafi, haka zan dinga kallon bakin ƙofan nan. Duk inda na tafi haka zan gani, da wanda ya shiga da wanda ya fita da wanda aka yi kaza, matuƙar a kunne ne. In ka ga ban gani ba, to lokacin kyamaran ba a kunne ba. To duk wannan kayan wuta ƙananan nan da muke magana a kansu, su ne a ciki suke wannan control ɗin. Da sensor sensor da muke faɗa nan gaba za mu dawo. Yau mun ɗauki abubuwa biyu daga cikinsu, stepper motor da kuma wannan handle ɗin, wanda za mu zo mu nuna shi a gaba. In muka zo darasin Arduino, za mu zo mu ɗauke sa a jikin board ɗin Arduino.
Wannan shine ƙarshen darasinmu na littafin e-machine practical na 10. In Allah ya kai mu, za mu fara mu shiga takarda na gaba. Za mu yi magana akan diode da kuma SCR da ire-irensu da yadda ake auna su. Gobe ko jibi za mu fara insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.